Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Menene cikakken sunan malam?
Sunana Muhammad Amin Adam.
Masha Allah. To Malam Muhammad Amin Adam, daga wace jiha a Najeriya?
Na zo daga jihar Kaduna ne.
To a wannan jami'a ta Musulunci ta Madina, me ka karanta, kuma karatu na tsawon shekara nawa kai, kuma wane mataki?
Na yi karatu ne a tsangayen koyon harshen Larabci. Kuma shine kamar tsarin karatu na digiri kenan, shekara 4.
To alhamdulillah. Malam, ko za ka iya ɗan bamu bayani akan yanayin yadda ka tsinci kanka, saboda karatu in ka je wata ƙasa yakan bambanta da inda ka faro karatu gida? Ya ka tsinci kanka, kuma waɗanne irin shawarwari ka samu daga wasu daga cikin 'yan uwa?
Farko dai yanda na tsinci kaina shine yanda suke Larabci da yake yaran su ne, ya sha bamban da mu yanda muke Larabci a gida. Kusan duk abin da mutum a gida zai faɗa, zaka iya gane abin da zai faɗa. Amma anan gaskiya kusan kafin ka fara ganewa zai dan yana dan ba da wahala kaɗan haka. To amma daga baya dai kamar shekara ɗaya haka sai ya zamto ka saba da maganganun da suke Larabci fusha suke yi, zaka iya ganewa. Sannan Larabci idan suka yi amiya na garin su kuma zaka iya ganewa, alhamdulillah.
Masha Allah. To wane irin farin ciki kake ciki, musamman da Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna maka wannan rana da jama'a daban-daban suka taru saboda taya ku murna na kammala karatunka a wannan jami'a mai albarka?
Gaskiya farin cikin da zan nuna ba shi misaltuwa. Babban abin da ya mun daɗi shine mun haɗu da 'yan uwa, mun taya juna mu farin ciki. Yanda muka zo lafiya kuma gashi alhamdulillah mun gama karatu lafiya, kuma insha Allah za mu koma gida lafiya.
Masha Allah.
Wannan babban abu ne wanda ba za mu taɓa mantawa da shi a rayuwa ba. Musamman mutum ya zo bagire, ko kuma in ce wurin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake zaune, ka zo ka yi shekara 4 a wurin, gaskiya ba ƙaramin ni'ima ba ne sosai.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Na'am.
To kuma waɗanda suka ɗau nauyinka, ina nufi hukumar wato ƙasar Saudiya kenan, wace kalma ta godiya kake da ita zuwa ga wannan hukuma mai albarka?
Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya tsare musu ƙasarsu, Allah ya ɗaukake su, Allah ya ba su iko yanda suka ɗauko shekara kusan 60 kenan aka asasa wannan jami'a tarki ta tafiya ba tare da wani tangarɗa ba. Allah ya taimake su, Allah ya tallafa ma, ya tarba ma garin su nono, ya zamto yanda suka ɗauko wannan abin su ci gaba da shi ba tare da gajiyawa ba, kuma ba tare da muna neman, muna fata ma adadin ya wuce haka, dan da yanzu kusan mu 2800 da wani abu a wannan shekarar muka fita. Wannan abun gaskiya ba kowace ƙasa za ta iya ɗauka ba. Ya zamto a ɗauki nauyin karatun ka, ran da ka fara karatu ka san ranar da za ka gama karatu. Wanda kusan mu gaskiya ba haka muka saba da shi ba, amma alhamdulillah ya zamto wannan tsari nasu, ran da ka fara haka za ka gama. Mun zo gashi ranar da muka fara mun ga ranar da muka gama. Wannan babban abin farin ciki ne wanda ba za mu iya mantawa da shi ba.
Gaskiya ne. To alhamdulillah, Malam Amin, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, kuma muna maka fata alkhairi. Assalamu alaikum. Masha Allah. Allah.